Ubangijinsa. Wa'azi dai Allah ya ce an gama, wanda ya ga dama ya wa'astu, wanda bai ga dama ba ya yi kunnan uwar shegu, tsakanin shi da Allah dai hukunci nana. Haka shi yasa kaga shi mai wa'azi aikin shi bai da wani wahala. Mai wa'azi shi bai da wani tashin hankali cikin lamarinsa. Shi yasa Allah ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma alayka illa albalag. Babu wani abin da muka dora maka face kai ka isar. Lasta alaihim bi musaidir illa man tawalla wa kafar. Ba wai kai ne mai musu hukunci ba. Allah ya ce ka bar hukuncin hannuna, amma abin da muke so ka isar musu da sako, sai wanda ya juya baya ya kafirce, fa yu'azzibuhu Allahu azabal akbar. Allah ya ce kuma zan azabtar da shi azaba mafi girma. To me zai sa mai hankali mai wa'azi sai ya tada hankalin shi? Ko an faɗa wa shugaba gaskiya ya ƙi ji, to na ruwana, ai an faɗa maka dai, ba dai sako ya iso ba, to buƙata ta biya. Amma batun aiki da shi wannan bai zama dole ba. Tsakaninka da Ubangiji ne zaka yi wa Allah jawabi. Duk wani abin da ka ji an yi wa'azi, Allah ya ce to inna hazihi tazkira, wa'azi ne da Allah ya ce an gama. Faman sha'a takaza ila rabbihi sabila. Wanda yake ganin duniya ta ruɗe shi, in ya ga dama ya dawo ya gyara. Shugaban da yake zaluntan al'umma, in ya ga dama shi ma ya dawo ya gyara wannan amanar dawa aka bashi. Amma babu wani abin damuwa a cikin wai dan na maka wa'azi baka wa'astu ba, wai wannan abin sai ya zama damuwa a wajena. Domin Allah ma da kansa sai da ya gargaɗi manzo Allah ya ce kar ka taba tsammanin idan ka yi wa'azi ba a ji ba wai wannan ya dame ka. Allah ya ce fala allaka baqi'un nafsaka ala athari.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
A wata ayan Allah ya ce wa qulil haqqu.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Wancan aya ce wa qulil haqqu min rabbika.
وقل الحق من ربكم.
من ربكم.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Suratul Fatir ta ce fala tazhab nafsuka alaihim hasarat.
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات. إن الله عليم بما يصنعون.
Fariqun fil jannati.
وما فريق في الجنة وفريق في السعير.
Inna hadainahu sabila.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
To idan ka duba duk wa'innan ayoyin, magana ake na me? Na batun magana cewa wanda ya ga dama ya karɓa, wanda ya ga dama kuma ya watsi da ita. Kaga aya cikin Suratul Ahqaf ya ce fala allaka baqi'un nafsaka, manzon Allah ji kake kaman zaka kashe kanka, ala atharihim, wai dan saboda su karɓi wa'azin da ka musu. In lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Allah ce to gargaɗin da muke maka, fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, Suratul Fatir. Kar ka yadda ka ji hasara a ranka wai dan kai wa'azi an ki karɓa, kar ka ji wannan abin ya dame ka. Allah yake cewa wa qulil haqqu min rabbikum. Allah ce ka gaya musu gaskiyan da aka gaya muku ku gyara daga Ubangijinku yake. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya imani, faman sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafirci. Wannan kam lamari ne da ya shafe shi, mu bai shafe mu ba. Dama ai yana shafan mu ne idan muka ga an yi ba daidai ba muka yi shiru. Amma yanzu dan mun faɗa kayi kunna uwar shego ko kayi zagi ko kayi yabo, wannan ya dame mu? Bai dame mu ba. Saboda me? Abinda Allah yake cewa alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa, la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Wanda kuka yi wa'azi yaki wa'astuwa, to batan shi ba zai cutar da ku ba in ku kun bi shirya. Kaga yana nufin cewa idan kai wa'azi mutane ba su wa'astu ba, wannan kare dame ka. Kawai sa kanka a tafi zuwa shafi na gaba kawai. Su a ƙyale su, an riga an gama musu me? An gama musu wa'azi. Shi yasa Allah ya ce faman sha'a takaza ila rabbihi me sabila. Wanda ya ga dama ya riƙe hanyar da ta dace ya tsira, wanda ya ga dama ya kunna uwar shegu. Duka dai ranar lahira za a wa Allah jawabi.
To sai Allah yake cewa me? Wa ma tasha'una, babu abin da kuke so ya wanzu, illa an yasha Allah, sai fa abin da Allah ya so ya wanzu. Duk abin da kuka yi nufi, wallahi ba zai taba tabbata ba sai in Allah ya so. Da mutane sun san Allah, kaga ga duk abin da za su yi, za su dinga sa Allah a ransu. So amma da yake ba a san Allah ba, to sai kaga ana yin abu gaba gadi, sai Allah ya kuma ya ta jarabta mutane. Yanzu wani yana nan yana ta lissafi, har ya gama lissafin yadda zai ci zaɓe 2027, ya ma gama dabarbarun da zai yi, ya gama duk abin da zai yi. Kuma Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk yadda kuke lissafi, Allah ya ce ba za ku yi ba sai in na so. In ban so ba, ba zai yiwu ba. Kuma in na so, ko da ku kun so ba ku so ba, zai yiwu. Wannan shine tsarin Allah. In kun so, ni ban so ba, ku isa ya yiwu ba sai na so. Sannan in na so, ko da ku ba ka so, sai ya yiwu. To kaga kenan tsari ne nawa. To shi yasa mu ba mu da wani damuwa a ranmu, ko ba haka ba? Wani ya ce a'a, za mu yi tazarce, talaka suna so ko ba sa so, sai mu ce mu jira mu ga 2027 don tukuna. Ka bari tukunna ka kai lokacin tukunna. Saboda ne lamari ne wa ma sha'una illa an yasha Allah. Yanzu duk rigima da ake yanzu ba rigima ake ta jina nan talaka da ake zubarwa ba. Rigima ake ta yanzu ya za a yi wannan gwamna da yake kan kujera, ba wai damuwar shi talakawansa ba ne, ya fi tsoron shugaban ƙasa fiye da Allah. Saboda haka damuwar shi ya za a yi shugaban ƙasa ya dafa masa ya zarce akan kujeransa, amma zubar da jina ne da ake a jihar Sono bai dame sa ba. Yanzu a Borno Boko Haram mutane nawa ta kashe? Sojoji wajen kusan 50 a kashe a Boko a cikin jihar Maiduguri. Sojoji wajen 50 a kashe. Amma babu wani zaman gaggawa da aka zo aka yi domin ganin me ya kamata a yi. Mutane nawa aka kashe yara? In ka akwai bidiyon da na gari, bidiyon in ka kalle shi ba za ka yi ƙara kallon sa ba, bacci ma sai ka sai ya gagare ka. Yara ne ƙanana aka yanka su duka daga cikin ta'addancin Boko Haram. Mata an yanka su, maza duka an yanka su, kai daban, gangan jiki daban. Wannan shine abin da ya faru, mafi munin ta'addanci da ya faru a cikin watan azumi a wannan. Wannan bai ci a ce duk mun tsaye da kuma mun mai da hankali akan wannan matsalar kadai har sai mun ga an ɗauki hanyar ɗaukar mataki ba. Amma kowa da ya zo kawai sai ce Allah wanda ya sai tafi, Allah ya kiyaye, Allah a je a taro a yi ta addu'a. Addu'a fa ana yi, abin da ake so Allah, abin da ake so bayan addu'an shine wani mataki kuka ɗauka. Bari ku jin gaya muku, wallahi akwai fitinar da tafi Boko Haram tsanani, akwai fitinar da tafi banditry tsanani. Kun san wace ce? To shine fitinar da ake ɗaukan nauyin wasu suna faɗin ƙarya a social media kan cewa babu matsaloli a arewa. Wa'innan fitinar su yafi na Boko Haram, fitinar su tafi ta banditry. Kawai saboda an ba su shinkafa da 20,000 da 50,000, shu za su fito su yi bidiyo su zo suna bayyana cewa duk wani matsala na arewa ba wata matsala ba ce. An kashe musulmi a Maiduguri, an raba su da garuruwansu, yara ƙanana ba su san ina za su tafi ba. Menene makoman wannan yaran? Menene makoman wa'innan mata da aka wargaza su daga gidajensu? Ina sojojin Amerika da ake cewa sun shigo cikin Najeriya don su kawo ƙarshen matsalar tsaro? Wannan ita ce ƙarshen matsalar da ake so a kawo? Sannan idan aka yi magana sai wani ya ce a ya za ka yi magana, ya za ka ce kaza, ya za ka ce kaza, ya za ka ce kaza, ya za ka ce kaza. Wa'azin mu duk abin da ka ji na faɗa muna yin shi ne da ilimi da basira mala. Mun san me muke yi. Sannan muna duba doka, mun san dokan Najeriya. Shi yasa da wahala ka iya kama mu a cikin kalaman mu. Za mu yi wa'azi kuma ta yi zafi. Sai yasa na ji daɗin amsar da wani ya ba mu wani wanda yake cewa wai ka maimaita abin da alƙali Zaria ya faɗa. Sai wani ya ce mishi to ai abin da Mala ya faɗa a zaman nashi ya fi mana alƙali Zaria hatsari, sai dai shi nashi da ilimi ya yi ta da hikima, ta yadda baka yi saka kama mu a cikin maganar mu ba. Za mu yi magana ta ma zafi kuma baya da kai da mu, saboda me? Mun yi ta ne bisa dalili da hujja. Kun bai abin saboda mun san me muke yi ne. So amma dai baki ya shiru ne ba zai yi shiru ba. Eh, ba zai yi shiru. Saboda ɗazun nan ina shirin fitowa, wasu yan aka ɗauki nauyinsu, saboda kawai an ba su wasu abin da bai taka kara ya karya ba. Wai suna jawabi can cewa matsalan tsaron Najeriya ba matsala ba ce ta 'yan sanda kaɗai, sai yanzu suka gano haka, da ba su gano ba. Matsala ce ta dukkaninmu gaba ɗaya.
Ok, ba ku gano haka ba sai yanzu aka ba ku shinkafa ko? Allah ya kiyaye. So wa'innan da kake ganin su, wa'innan dai da ake ɗaukar nauyi su zo suna irin wannan jawabin, sun fi Boko Haram da banditry hatsari, don su suke hana shugabanni su gane matsalar mu, su suke tarewa su gane wa matsalar mu. To me yasa kowa ba zai kama sana'a ba, ya nema abin da zai rufa kansa asiri, ya zama cikakke independent da kansa? Jama'a, ko kun fahimci abin da kyau? Wannan ita ce halin da muke ciki a Najeriya. To saboda haka kaga yadda aka mayar da mu, an yunwatar da mu, sannan sai a ba mu abin da bai fi ƙarfin kai ka raba shi ba fa, amma kuma zai iya tsole maka ido saboda irin yunwan da aka jefa ka, irin talaucin da aka jefa ka. Yanzu me buhun shinkafa? Me 50,000? Jama'a, ko kun fahimci abin da kyau? Me buhun shinkafa? Me 50,000? Duka karkari abin da za a baka ka je ka ci, duka wannan bai wuce ka ci shi a sati ɗaya ba. Ya yi yawa kenan ya ƙare. A nan kuma ka jefa al'ummanka cikin wa? Cikin masifa. Ni ina mamaki, ko ba sa ganin abin da ke faruwa na kashe-kashe nan da ake yi? Ba sa gani ne? Ko suna gani, zuciya ce Allah ya cire rahama da tausayi da jin kai a cikin ta ne? Allah ya kiyaye. Kun san idan muna addu'a za mu ringa haɗa da irin wayannan mutanen, abin da ya kamata kenan. Za su gane kuransu. Kun gane ai ko? Za mu ringa haɗa da irinsu. Allah da gaske za mu ringa haɗa da irinsu. To da kaga idan aka tashi yin addu'a ta bala'i, to idan ba a haɗa da masu taimakon su ba, to ai ba a gama aiki ba malam. Kamata sai a haɗa da su, duk annoban ta shafe su. In Allah ya tasu rusa su, zai rusa su gaba ɗaya. Da haka wata matsalar ma da kake gani ba matsalar shugabanni ba ne, matsalar mu ne. A to ko shugaba ya yi nufin yin rashin gaskiya, in talaka ba su ba shi goyon baya ba zai yi? Wallahi ba zai yi ba. In ya zo ya ba da shinkafa ya gyan karfa, ya nemi duk a taimake shi akan a rafa, ya ga kowa ya ce a'a, bai kai kimar ranmu da ake zubarwa ba. Duk abin da zaka ba bai kai kimar ran da ake zubarwa ba. To daga nan shi ma zai gane ya kamata shi ma ya shiga ayari a yi gyaran da shi. Amma mu muka lalata shugabannin da kanmu. Da haka koda yana niyyan yin, yanzu shugaban ƙasa tun kafin ya hau ya ce muku shi bai da lokacin kallon media. Haka ya faɗa. Aka ce ya labarin media, ya ce shi ba zai iya kallon media ba saboda ba zai iya juran ana zagin sa ba. Haka ya faɗa. So yanzu zaka iya fahimtar cewa hatta abin da yake faruwa bai ma sani ba kenan. Yanzu wayannan kuma sun zo suna ta magana cewa an magance matsala. Mu ne fa yan arewan ba. Kun gane abin? To Allah ya sa mu dace. To Allah yake cewa me? Wa inna Allaha kana me? Aliman hakima. Lalle Allah ya kasance mai ilimi ne, mai cikan hikima ne. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Allah yana shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Shi yasa muke ta addu'a Allah ya sa mu cikin rahamarsa. Ba kowa ke samu wa rahama ba, amma in Allah ya so sai ya maka rahama, to bai sauƙi ne Allah ya buɗe maka kofofin samun rahama. Malam, cikin rahamar Allah sai ka ga mutum ya musulunta yau ya tafi aljanna. Ko sallah bai yi ba, ko ya musulunta kuma ya mutu, zai tafi na aljanna, saboda yudkhilu man yasha'u me fi rahmati. Mutum zai iya shekara 30 yana zunubi, da minti 5 da mutuwarsa ya tuba kuma Allah ya fi mishi zunuban shekara 30. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Allah kenan yakan shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Dalili da yasa kaga a aqimar gidanmu na Ahlus sunna ba ma yadda a cewa ne in ya mutu a ce dan wuta ne ko dan aljanna ne. Saboda ka'ida ne, Allah shi ke raba kayansa. Mutum zai iya mutuwa ka ringa ganin kamar dan wuta ne, amma tuna Allah ya kai shi rahama. Baka san menene tsakanin shi da wa ba, da Allah ba. Yudkilu mai yasha'u fi rahmati. Wani dan aiki ne da yayi wanda shi kan shi ya rena ta, amma Allah ya ce na baka rahama ta dalilin ta. Saboda rahamar Ubangiji tana da yalwa. An fahimta? Yasa ya ce yudkilu man yasha'u fi rahmatihi, sai ce wazzalimina me a'adda lahum azaban alima. Azzalimi Allah ya musu tanaji mai tsanani a ranar kiyama. Allah ta'ala ya kare mu daga azaban lahira. Wannan sura ta Suratul Insan ta kare, za mu shiga suratul
Abu na gaba kuma shine, kamar yadda aka shigo cikin watan azumin nan, muna gabatar da ayyuka na ciyarwa ga masu mabukata wanda mun fara jiya. So akwai bidiyon kuma da za mu dan hada da shi a gaba, za ku ga yanayin tsarin mu.
Kamar har kullum a kowace shekara muke yi. Muna buƙata mutane su taimaka da abin da suke da shi na gudunmawa domin a ci gaba da wannan ayyuka, tun daga kan aikin tafsiri da muke yi har zuwa ciyarwa da sauransu. Ku ba da gudunmawanku, sai Allah ya mayar muku. Muna fata Allah Ta'ala duk wanda ya bayar domin a ci gaba da wannan aiki, muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mayar masa. Aiki na makaranta da muke yi da mutane suka ba da gudunmawa, muna roƙon Allah ya saka muku. Mun tsayar da aikin yanzu sai zuwa bayan sallah insha Allah Ta'ala, saboda zuwan watan azumi. Allah Ta'ala muke roƙo ya ba ku daman taimakawa kuma ya yawaita mana ire-iren ku. Kar Allah ku kai gajiyar da ku a cikin wannan aiki na alkhairi. Allah Ta'ala ya sanya a mizani. Muna buƙatar mutane su taimaka. Wanda ya ba da, duk mutumin da ya ba da gudunmawa domin a ciyar da mai azumi, to kana da ladan azuminsa. Me ma'anar ladan azuminsa? Shine idan ka ciyar da wani ya yi buɗe baki da abincinka ko da kuɗinka, to shakka babu sallar da zai yi na magariba kana da lada a ciki, sallar da zai yi na isha kana da lada, tarawihi kana da lada, tahajjud kana da lada, duk wani aikin alkhairin da zai yi kana da kwamishin ka a cikinsa. Saboda me? Da abincin da ka taimake shi ne ya samu ƙarfin gwiwan da ya wannan ibada. Kaga ashe ba ƙaramin aiki ba ne ciyarwa. To muna fata a taimaka a yi wannan aiki da ku za mu yi, saboda sai an haɗa hannu da ƙarfi ake kai ga nasara. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Da abin da kuka ciyar zan mayar muku. Ma'ana Allah zai mayar maka da mafi alkhairin abin da ka bayar. Allah Ta'ala ya saka mana da alkhairi baki ɗaya, ya sa mu tarayya cikin alkhairi. Assalamu alaikum.